To irin wannan, idan mutum ya je ya yi yanka ga kabari, ko menene, tsuntsu ne ko dabba ko wani ƙwaro, ka ƙille makai da niyyar yi ma kabari ko mai kabari wannan kusancin, neman kusanci gare shi, matsala ta samu, mutum ya yi shirka da Allah. Haka nan ma ko yanka wa aljani, mutum yana mu'amala da shaidanun aljannu saboda neman biyan buƙatar rayuwa wanda ba ta biya. Komi ka zamo kuma komi ka samu, ba ka kariya da matsalar duniya. Haka nan na aka tafiya, ba abin da ke isar maka illa ka yi imani da Allah, ka samu aƙida ingantatta ta musulunci, to shi zai sa zuciyarka ta zama cikin wadata. In ba shi ba, komi ka samu kuma komi ka zama, buƙatar ka ba ta biya. Kana ƙara zurfi cikin abin da ka samu, kana ƙara kwaɗayin shi. Kana ƙara zurfi cikin abin da ka zamo, kana ƙara kwaɗayin shi. Ka lura, wanda duk ya ga yayi kansila tenuwa biyu ya ƙare, me yake nema? Ciyaman yake nema. Duk wanda ya yi ciyamanship ya ƙare, ya riƙi wannan mukami, ya yi tenuyoyi biyu, to abin da yake harara bare ya zama ɗan majalisa na jiha. In ya yi wannan ya ƙare so biyu, to abin da yake gani yanzu, to ƙoƙari yake ya takara kawai ga ya zama gwamnan jihar su. In ma ya yi gwamnoship ɗin, ya riƙa wannan, ya hau wannan kujera, ya yi tenuwar biyu, shekaru 8, to bai tunanin kawai yanzu zai huta, zai sauka ya je ya ga ya gyara, ya shirya kuma shi da Ubangiji kamar mutuwa ta cin mai. Tunanin yake ya za a iya zama sanata. Shi kan sanatan gaba batun wai tenuwa biyu ba ne, sai radda hali ya yi kawai. In ma yana cikin zamowa kujerar sanata, abin nema ya samu, sai ya ji cewa to yanzu dai bari ya takarar shugaban ƙasa kawai, ya samu karbuwa. Shugaban ƙasan nan ba wanda zai tenuwa guda haka ɗai ya ce maka ya sauka ya bari, ya ji yadda abin yake ya bari. Kowa hau sai ya nemi ƙarin tenuwa ta biyu. To da za a ƙara musu a ba su har tenuyoyi 12, wallahi sai sun yi. Shi ke nuna ma abin bai isa. In kuɗi ka samu, haka abin yake. Yau in kai babban ɗan kasuwa gaba ɗaya garin Sokoto, kowa a wurin ka yake abin nan sari, kai ne babban dila na wani abu ko kowane irin abu. Jin kake dai har yanzu da sauran abin da ake tunanin ba batun Sokoto kake yi ba, yanzu Najeriya kake batu. Son haka ka zama irin Dangote. In ka zama Dangoten, gaba kake, shi ma Dangoten gaba yake dibi yanzu. Yasa bai da zama, bai da tsayi. Wayoyin da yake da abubuwan da yake ciki, commitments ɗin da ke gaba na kai ba su ma gaban ka, ba su gaban ka. To haka nan na rayuwa take. Allah madaukakin sarki ya tsare. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, laysal gina bi kathratil arad, yawan abin duniya ba shine wadata. A wani ruwayar, laysal gina bi kasratil mal, yawan dukiya, kuɗi da abin kuɗi, Annabi ce ba shine wadata. Walakin al gina gina nafs, sai dai abin da a wadata shine wadata zuci. Ba ka samun wannan shi ko malam sai ka san addini kuma ka yi tsaye a kan shi. Ka ji abin? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ke isar dan adam, ya ce illa turab, sai ƙasa, ma'ana ƙasar kabari. Komi an ka baka, komi ka zama bai, sai ran da an ka kwantar da kai bisa hannun damar ka, an ka mai da ƙasa an ka rufe, wayoyi sun kace, an ƙare, shikenan. Da duk mutuwa ta sonce duk abin da kan liƙa, to shikenan. Haka manzon Allah ce ƙasa ita da yake wadatar ɗan adam. Komi ɗan adam ya samu zai zama. Don haka ɓanna maka lokaci ne mutum ya koma yana bautar aljannu. Mutane na shiga ƙungiyoyi na asiri na tsafi saboda samun mulki ko kuɗi ko farin jini. Wani ma don a rinka shakka ta ya shiga cikin jama'a, komai ya ce ba mai ɗaga mai. A'a, kai, subhanallah, wannan matsala ce, illa ce, bautar shaidanu ne. Wannan ƙungiyar da ka shiga, waɗanda a gagga ƙungiyar su ne kake bauta. Kun sani, ai kowa ya sani. Wannan shaidanun da kake tare da su, kana ta sa su suna yi ma hidima, bauta musu kake yi. Ka sani ba su wa mutum hidima banza da wahi. Kun sani, kuma duk wanda ya karanci addini ya sani yadda ake satin ɗin abin. Ko dai ka ba aljani sallah guda daga cikin sallolinka biyar na wuni, na dare da wuni, ko kuma ka rinka yi ma aljani yanka, wannan da ake magana. Ya faɗa ma ga nau'in abin da yake so a yanka mai, kuma ga lokaci, kuma ga wurin da za a je a yankar, kuma ga yadda za a yanka. Bauta ne. Ko shaidanin ya hana ma wankan janaba, ce duk abin da ake yi amma baka wankan tsarki. Ka kare na makan kawai, mi kake yi masallaci? Kai zaman nin ka kafiri original. Wannan kudun kudun don mutane sun ga kana sallah bai fidda kai gaban Allah. Ranar tashin kiyama kowa zai ganka, za a ga kowa, kowa sai an ga stand nashi, kowa sai ya ga kowa ranar kiyama. Wannan bai yi. Wani shaidanun su ce ya rinka zina da muharraman shi, ya hau uwar shi ko ɗiya ta ko ya shi ko ƙaunar shi ko sarakuwar shi. Abinda shaidani ke so ka ce ka yi ƙoƙari ka yi zina da ɗiyarka ta farko ko cikin ɗiyanka, in ka yi an ƙare. Ko a baka shari'a ce duk ƙarshen wata sai ka hau muharrama ka Kai ka sani duk cikin muharramai sai ka samu wanda zaka aure. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne, kai ta mutum zina, duk da aure an haramta mutum ya aure muharrama ta bale mi bale zina. Ka gani ko shaidani ya ce ma mutum ya rinka hawan maza ɗan uwan shi, ya rinka luwaƙi, rinka zo ma namiji ɗan uwan shi, kaga an samu matsala. Ko a ce mutum ya rinka hawa kan Qur'ani in yana biyan buƙata a salanga, in zai je biyan buƙata, hizo 60 kafar dama, hizo 60 kafar dama, su mutum ke taka su zama mishi takalmi, sannan ya tsugunna yana kashi, wai a biya mai buƙata. Wani ma sashi ake ya rinka takaddun Qur'ani su zama tishu nashi, ya aje ɗaya a toilet nashi, in yayi kashi ya kare ya keci takarda, ya fara da suratul Fatiha, in ya karce kashi ne ya saki, in ya dawo ya karce fefar da ayoyin farko 10 na abin nan 5 na suratul Baqara suke, haka zuwa har ran da hizo 60 ya kare ya sake aza wani kuma a daura ya ta tafiya. A gaya mai duniya kan an kare da ita, malam ba kare ta ba, ƙarya ne wallahi, sai an cimma, wallahi sai an cimma, ba kare ba, ƙarya ne. Waɗannan shaidannu kamin kai warin kakanninka sun yi alaƙa da su, sai sun kai su tsakiya, ba gaba ba baya, sai su bar shi, ba su sake halartuwa. Ko ka yi kafirci, ko ka kira duk abin da kake kira, ko ka yi duk abin da kake da suka ce ka yi, ba su zuwa. Sun riga sun kai ka tsakiya, dama kafirai ne, ko cikin kafirci yan ta'adda ne, suna neman ka zama irin su ne don ku halaka tare. Ƙarya ne, komai ba a zama. At the end ma muka hankali ba, ƙungiyar nan da ka shiga su za su yadda ka sha jinin uwarka da ubanka, su za su shanye jininka. Ka lura duk wanda ya shiga wannan abin, ka lura ƙarshen su ha gani. Suna nan kowace jiha a ƙasar nan mun gani, sai mutum ya bunƙasa, ana jin kwabbi ta bayan gida ne bai fita, ko shiga ɗaki ne bai fita. Duk wanda ya aika an ƙare, shi ma sai kaga Allah kwashe shi. Za su baka target ɗin da yake baka iya yi, wannan sacrificing ɗin ba zai yi ba, za su cimma. Sai ka yi ka kare, kai ma sai sun murɗe ka, sai sun shanye jinin ka wallahi. Ka je ka shiga duk ƙungiyar da za ka shiga, haka suke yi. Kafirci ne, ana son sai ka kai tsakiya ka rabu da Allah, sai su ƙyale ka, ko a lankwashe ka ka tafi kafirce, shikenan buƙatar su ta. To shine ake magana. Wannan misali guda ne malam ya ba mu, yi ma aljannu.